Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya kwaɗaitar da mu, ya zaburar da mu izuwa ga yin rige-rige da gasa wajen aikata ayyukan alkhairi. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya hane mu, ya mana gargaɗi, ya ja mana kunne, ya kwaɓe mu daga barin kasala, daga kasala da ruɗuwa da karkata izuwa ga rayuwan wannan duniya kaskantacciya wanda ba ta da tabbas, ba ta da garanti, da shagaltuwa da ita ga barin asalin abin da aka halicce mu domin shi. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya umurce mu da mu zamanto masu shiri da'iman a kowane lokaci, masu tanadi, masu zaman jira, saboda wata tafiyan da za a yi da tsayuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ranan da babu wani tafinta tsakaninka da Allah ɗin. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai shi Allah nan, wanda shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, wanda dukkan mulki nasa ne, godiya da yabawa tasu ce, tasa ce, shi kuma a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa, wanda dukkan al'amura masu komawa ne zuwa gare shi. Hakanan ina mai shaidawa lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, shi ma ya kwaɗaitar da mu wajen yin gaggawa wajen aikata ayyuka na ƙwarai, ayyukan alkhairi, kafin ajali na mutum ya afka masa, wanda ya ce mu mori daman da Allah ya bamu na rayuwa kafin rashin dama da rashin lafiya ya afka wa mutum. Wanda annabin nan sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu kowa ya riƙa yi wa kansa hisabi da auna irin ayyukan da yake yi kafin a masa hisabi goben ƙiyama, a auna masa ayyukansa a scaling. Ka riƙa auna su tun yanzu. Idan mutum ya yi tafiya ko aikin haji ko aikin umra, aka ce an ba shi ƙa'ida nauyin kayan shi kada su wuce kilo 40, to za ka ga duk alhajin da ya ɗaura jakansa sai ya nemo ma'auni ya auna, ya duba, ya duba. In sun zarce ya rage, in suna daidai ya gode wa Allah. Kafin ya je a auna a inda ake aunawa a gindin jirgi. To mutum shi ma abin da ake so kullum ya riƙa auna ayyukansa na alkhairi. Wanne ne ya fi rinjaye, na sharri ne ko na alkhairi? Ya riƙa auna yadda yake tafiyar da rayuwarsa, a gurgunce take tafiya ko a seti a miƙe take tafiya. Domin ko ka ƙi ko ka so, ko na ƙi ko na so, za a auna. Manzo Allah ce mu riƙa aunawa. Allah ma ya umurce mu riƙa aunawa. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ko ya riƙa aunawa, yana weighing, yana ba da account ga ayyukan da yake aikatawa tun yanzu, don da hakan zai taimaka masa yanda in an auna su a gobe kiyama ya ci nasara. Hakan zai riƙa taka masa linzami da birki. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya umurce mu da wannan shine farko a cikin bayin Allah wanda yake Gaggawa da zabura zuwa ga bauta wa Allah, domin yakan yi sallolin dare sai kafan shi sun kumbura. Iyalansa su ce, ya Rasulallah, kai da Allah ya gafarta maka abin da kai na zunubai da abin da ma za ka yi nan gaba da za ka yi shi ma duk an gafarta maka, kake wahalar da kanka haka, kake sallah sai kafa sun kumbura, ya Rasulallah? Ya ce, ya Aisha, afala akunu abdan shakuran? Idan Allah ya gafarta mun abin da na yi da abin da zan yi, sai un zauna, ba zan zamanto bawa mai yawan godiya ba? Kullum ba zan tashi in gode ma wanda ya mun wannan ni'iman ba? Manzo Allah ya fi kowa gaggawa da gasa wajen aikata alkhairi, domin alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama karrihil mursala, kaman iska ce da Allah ya aiko ta, yanda take kada ta shiga ko'ina, iska mai daɗi mai ni'ima. Alkhairin manzon Allah ya fi haka. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa da sahabansa da khalifofinsa masu albarka, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, da duk wani nagartaccen musulmi, salihin musulmi a duk inda yake, a shekaran jiya da jiya da yau da gobe da jibi da citta da gata, har izuwa ga ranar tashin kiyama, Allah Ubangiji yadda da shi. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu juma'a ta yau. Juma'a ce ta 27 daidai ga watan Zulhijja, watan 12 na kalandar musulunci na wannan shekarar da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da juma'a ta 6 ga watan 8 na shekarar miladiyar 2021. Yau muna 25 ga watan 27 ga watan Zulhijja na wannan shekara. Watan Zulhijja shine shekara wata ta 12, bi ma'ana gobe 29, 28, jibi Lahadi 29, wataƙila Litinin mu shiga sabuwar shekara da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ga wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa. Bi ma'ana saura kwana 2 yau mu shiga sabuwar shekara. Hakanan saura kwana 2 mu rabu da wannan shekaran da muke cikinta, kwana 2 ya rage mana. Huɗubar shi yasa ta ginu akan wannan dalili na shiga sabuwar shekara da rabuwa da shekaran da muke ciki yanzu. Huɗuban za ta tattauna a kai. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, ina roƙon Allah ya muku albarka, ya yi wa rayuwa albarka, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka muku a hannayenku albarka. Ku sani ya ‘yan uwana musulmi, ina amfani da wannan dama na tsayawa akan wannan mimbarin a wannan rana ta Juma'a mai girman gaske a cikin ɗakin Allah, ina muku wasiya bi taqwallah, a muku wasiya da tsoron Allah, a ƙara tsoron Allah. Dalili, alamun alƙiyama suna bayyana, kuma al'umma suna ƙara wargajewa, suna ƙara tarwatsewa, suna ƙara nisantan Allah, suna ƙara nisantan addinin nan da tarbiyyansa, suna ƙara nisantan shari'ar Allah da dokokin Allah, suna ƙara karkata zuwa ga duniyan nan, alhalin gata tana dab da ƙarewa. Dab da ƙarewantan shine yanzu yanzu za ka ji an kashe mutum, yanzu yanzu za ka ga an ɗau ran mutum. Yanda za ka ɗauki Sheltox yau ka fesa wa sauro da ƙuda su kakkaɓe su zuba, Haka yau ɗaukar ran ɗan adam yake a duniyan nan. Abu ne da ido ke gani, kunne ke ji, muke rayuwa a ciki. In ba a taɓa ka kai tsaye ba, an taɓa ɗan uwanka da kuke jini da dangantaka. In ba a taɓa ka ba, an taɓa ɗan garinka. In ba a taɓa ka ba, an taɓa wanda kuka taso tare, kuka rayu tare, kuka yaranta tare. In ba a taɓa ka kai tsaye ba, an taɓa wanda addininku da aƙidarku ta haɗa ku ɗaya. Irin rayuwar da muke kenan. Kama mutum ba gaira ba dalila, a gana masa azaba, a ce ya kawo kuɗin da bai da su, bai taɓa mafarkinsu ba, a tirsasa wanda ko Allah Maɗaukakin Sarki bai tirsasa wa bawansa irin abin da yau mutum ɗan uwanka zai kama ka ya tirsasa maka wai ka kawo. Akwai inda Allah ya tirsasa maka ka kawo zakka alhalin bai baka nisabi ba, kuma ya ma azaba gobe kiyama. Akwai inda Allah ya tirsasa ka ya ce ka yi haji alhalin baka da iko, kuma ya ce zai ƙona ka. To wannan sai ɗan adam shine zai kama ka ya kai ka daji, ya ce ka kawo miliyan 20, ya riƙa gana maka azaba alhalin ko duk miliyan 1 baka taɓa riƙe a rayuwanka ba. Irin halin da manzon Allah ya yi bayani da in an ga wannan na faruwa, to alkiyama tana dab da ƙofa, saura ta ƙwanƙwasa ta shigo. Kai ƙwanƙwasawar ne ma alaman abin da ke faruwan shine ƙwanƙwasawa da alkiyaman ma take yi. Yan uwa musulmi masu albarka, shi yasa huɗubar ta ginu a kai. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ina muku wasiya da jin tsoron Allah na matuƙa na ƙololuwa a lokacin da kake cikin walwala da lokacin da kake cikin kunci. An fi kusantan Allah a lokacin kunci sama da lokacin walwala. To shi Allah ana gode masa ne ala ayyi halin. Kana cikin yalwa, ka gode masa ya ƙara yalwata maka. Kana cikin kunci, ka matse shi, ka gode masa ya warware maka kuncin. Ka ji tsoron Allah lokacin da kake cikin yarda da fushi. Kuma kullum a riƙa tunawa, dama tana kuɓucewa mutum, dama na kuɓuce maka. Kuma lokacin ajalin mutum iyakantacce ne. Zamanka a nan duniyan ƙayyadajje ne kamar gidan haya. Wani sa'i za ka biya haya na shekara 2 kana cikin zamanka, akan za ka yi shekara 2 a nan gidan. Bayan wata 6 ko 3 sai mai gida ya zo ya ce, wani ga kuɗinka an mayar maka, ɗan mai gida zai aure, za a sa shi a ciki, ka tashi. Kaga baka kai shekara 2 da kake expecting ba, fidda kai daga cikin gidan ya zo. Haka al'amari yake. To duniyar nan zamanka a cikinta iyakantacce ne, kullum ka riƙa tunani. Kuma kwanakin da kake za ka yi a duniyar kullum ƙirga su ake yi. Ana cewa yau minus one, minus one, yau an ɗebe wata 3 cikin rayuwanka da shekarun da aka ɗebe maka za ka yi a duniya. Yau an ɗebe shekara 30, saura shekara kaza. Da ka ƙora kwana ɗaya za a ce minus kwana ɗaya, minus sati ɗaya, an cire wata 2. Kullum deducting ake, kullum minusing ake, babu inda ake adding. Ba za a taɓa ƙara maka ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba a taɓa ƙara maka ko second. Kullum in dai har an haife ka, to raguwa ne kawai, minus ne kawai, babu plus, saboda an ƙayyade maka. Sannan ka sani ya ƴan uwana mai albarka, ita rayuwar duniya fa kamar mai zama ne kawai a inuwa. Rana na ɗan juyawa haka, to ya inuwar ta tafi ta barka a rana.
Ta tafi ta barka a rana, haka take. Kuma duk duniyan nan yadda kake ganinta, da masu hankoron mallakanta, da masu son samunta, wallahi ba ta kai darajan fika-fikin sauro a wajen Allah ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fika-fikin sauro, a baka duk abin da kake so, ka zamanto gwamna, ka yi tenuwa, ka yi wata shekara 6, 8, ka je ka zamanto senator shekara 16, ka zamanto duk abin da ka zamanto, da duk abin da ka tara, da duk abin da ka samu, bai kai darajan fuka-fikin sauro ba. Duniyar ma gaba ɗayanta, ballantana kai da aka tsakura maka wani ɗan ɓangare na fuka-fikin sauron aka ɗan gutsura aka baka. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san yadda duniya take. Sannan har ila yau, ka san dare da rana ɗin nan, fitan dare da yini, zuwan dare da yini, kullum suna aiki ne a kanka, kanka suke aiki. Kuma duk lokacin da rana ta gurza ka, wani yini ya gurza ka ya wuce, ba zai sake dawo ba, ya tafi kenan har abada. Ballanta na ka ce bari ka jawo shi karama, ya tafi har abada ya barka. Kuma ka san gida na dindindin, na tabbas, na dawwama shine gidan lahira. Kuma in ka je lahiran, makoma imma aljanna imma wuta, dole ne kawai. Jin daɗinka a gobe ƙiyama da walwalanka da sakewanka ya dogara ne ga irin aikin da ka yi wa kanka a nan duniya. Hakanan wahalanka da azaba da halaka da kunci da za ka gamu da shi a gobe kiyama ya dogara ne a irin rayuwan da ka gudanar a wannan duniya. Su suke haifan maka jin daɗi, shi yake haifan maka rashin jin daɗi. Kai ya dace ka yi deciding me za ka tanada wa kanka. Duk abin da ka girba a gobe kiyama kai ne kai wa kanka, na daɗi ko na rashin daɗi, kai kake zaƙulo shi ka tanada wa kanka. Sai ka yi tunani me kake tanada wa kanka a gobe kiyama. Har ila yau, ‘yan uwana musulmi masu albarka, musan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya rantse da time, ya rantse da lokaci, ya ce duk wani ɗan adam da kake ganin shi yana cikin asara, sai wanda ya imani da Allah, ya musulmi kenan, kuma ya yi aiki na ƙwarai, ya yi wasiya akan haƙuri, akan gaskiya, ya tsaya kan gaskiya, sannan ya tsaya ya yi haƙuri, ya zamanto mai haƙuri a yanda rayuwar duniya take tafiya. Allah ya ce wannan ne kawai bai yi asara ba. Bai yi asara cikin mutane ba wanda ya yi imani da Allah, ya riƙe Allah, sai mai kuma ya dukufa wajen aikata alkhairi, sai mai wata wasau bil haƙƙi, ya tsaya a kan gaskiya, ba a taɓa rashin gaskiya da shi, ba ka taɓa samun shi cikin marasa gaskiya, ko ba ka taɓa jin rashin gaskiya daga bakin shi ko mu'amalan shi ko ayyukansa. Sai wata wasau bis sabri, ya tsaya a kan haƙuri, ya jure wa haƙuri, duk haram ya kau da ido, duk wani abin da ba nashi ba ya kau da ido, duk wata buƙata da yake da ita ya yi haƙuri ya danne sai ran da Allah ya bashi. In Allah bai baka abin da kake so a nan duniya ba, wata ƙira lahira ita tafi ma alkhairi, Allah ya ajiye maka a can. Amma Allah bai wa bawansa abin da bai da kyau. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allazi khalaqal mauta. Allah ce duk rayuwar mutum an gama da shi tunda akwai mutuwa. Duk ɗagawarka, duk jiji da kanka, duk girman kanka, duk ta'addancinka, duk kirkinka da alkhairinka, tunda akwai mutuwa an gama da kai. Alladhi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum. Ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarrabe ku ne. Lokacin rayuwanka ka yi amfani da damanta.
Lokacin mutuwa lokacin ganin sakamako ne kawai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah ce sirrin rayuwa da sirrin mutuwa domin Allah ya ga wa ya fi kyawun aiki kawai, ba wanda ya fi tara motoci ba. Wa ya fi kyawun aiki ba wanda ya fi kyawun gidaje ba. Wa ya fi kyawun aiki ba wanda ya fi kyawun riguna ba. Wa ya fi kyawun aiki ba wanda ya fi kyawun jiki da sheƙi da ƙyalli na jiki ba. Domin inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsamikum, inna lakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah baya kallon dirin jikinka da kyan jikinka da sheƙin jikinka, baya kallon tufafin jikinka, baya kallon waɗansu gare wani wai mota, baya kallon wata laka da turɓaya da ka tara wai gida. Yana kallon abin da ke cikin zuciyanka na imani, me ka tanada, me ka ƙaddamar wa gobe kiyamanka, shine kawai abin da Allah yake kallo daga gare ka, shine kawai. Tilin rodi a gida, wai ka gina gida da siminti da konkare, tilin silin, shimfiɗa tayil, shi Allah ke kallo? Walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah yana kallon abin da ke jikin zuciyarka na imani. Me ka tanada wa kabari ne? Me ka tanada wa jahannaman nan ne? Me ka tanada wa kiyamarka? Shi Allah wannan da ya ke da wannan tunanin shine mai dabara, shine mai nasara, shine mai nasara. Subhanallah, yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima. Na ce yau sara kwana biyu musu ba sabuwar shekara. A ɗaya hannun kuma saura kwana biyu mu rabu da wannan shekaran da kake cikinta. Sabuwar shekara tana farawa da Muharram ne. Sabuwar shekara ta hijiriya, ta hijiriya, ba wai ta boko ba. Hijiriya. Me yasa Sayyidina Umar, Allah Ubangiji ya ƙara yadda da yadda da yadda da yadda a gare shi, ya sauya kalanda ta musulunci ya mai da ita hijiriya, ya fara ƙirge daga ran da manzo Allah ya hijira domin a riƙa tunatar da mutum hijira. Yau bi ma'ana saura kwana biyu ka yi hijira, ka bar wannan shekara ta 1442, ka yi hijira ka koma cikin shekara ta 1443. Wani irin hijira ne, migration ne daga wannan shekaran zuwa ga wata sabuwar shekara. Shi yasa aka alakantar da ita ta riƙa tuna maka me yasa manzo Allah ya yi hijira ne, me yasa manzo Allah ya yi hijira. Sayyidina Umar shine Allah ya ma wannan buɗin, Allah ƙara yadda a gare shi, ya haɗa mu da su a gobe kiyama. Shi ya canja kalandan musulunci ta koma hijira, domin wani event ne, wani al'amari ne da bai taɓa faruwa, babu ma wanda ya kai shi a duniya irin hijiran manzon Allah sallallahu daga Makka zuwa Madina. Shi yasa muke son mu leƙa hijirar, mu ga an yi ta ne don abun duniya, an yi ta ne don tara karikitan duniya, ko an yi ta ne don tsira da addini da mutunci da tauhidi. Hijira ya ‘yan uwana musulmi, manzo Allah ya yi shi daga Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina ya yi hijira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'anan hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi daga Makka, da manufan yin hijiran, da zaɓen Madina a matsayin nan ne za shi. Da Allah ya so da ya hijira daga Makkan sai ya zo Afirka ai, ya zo Najeriya ko Kano, amma sai ya zaɓen masa Madina a shekara ta 14. Ma'anan hijira ita ce, kuna zaton ya hijira don wani abun duniya ne, an tare mai wani abun duniya a Makka da baya samu? Wasu dukiyoyi ne da baya samu? Wani walwala ne na rayuwa da aka tare masa shi yasa ya bar Makka da shi da sahabansa gaba ɗaya?
Duk rintsi mutum baya barin garin da aka haife shi, ya tashi a ciki, ya girma a ciki, ya zamanto har ya kai shekara 40 a ciki. Duk rintsi mutum yana son garin shi. Koma waɗansu ƙauyuka a nan da waɗansu manya-manya jigajigan mutanen ƙasan nan inda suka fito, har yau suna da gida a wajen, ba sa iya barin ƙauyuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira ne domin addininsa, domin ana taɓa mutuncin addininsa, domin an hana addinin musulunci walwala, an hana addinin musulunci numfasawa, ana cin zarafin musulmi, an takurawa addinin Allah, an hana shi walwala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira. Daga ran da manzo Allah ya hijira, shine hijiransa shine ya ja layi, ya raba tsakanin wato daula ta kafurai da ta mushrikai da daula ta mumunai da musulmai. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi shine layi ƙwaya ɗaya da ya bambance wato darul iman wa darul shirk, ƙasa ta mumunai da ƙasa ta imani da ƙasa ta mushrikai, ƙasa da take bauta wa gumaka da dodanni da ƙasan da suke bauta wa Ubangijin talikai, mahaliccin komai. Hijiran manzo Allah ita ce ta ja layi, ta bambance mana wato ƙasa da ake bauta wa mutane da ƙasa da ake bauta wa Ubangiji da mahaliccin mutanen. Ƙasa ce ta tsantsan shirka da kuma ƙasa ta tauhidi da kaɗaita Allah. Ƙasa ta girmama mutuncin addini da ƙasa ta danƙwafar da addini wanda ba ta girmama shi. Hijiran manzo Allah shine layin da ya ja mana, ya rabe mana daula ɓatacciya da daula shiryayyiya wanda take kan tafarki madaidaici. Shi yasa ana hijiran nan, ana isa Madina, Annabi sai ya nuna manufansa na yin hijiran nan ba don neman duniya ba ne. Ya ce, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Ya tara sahabansa immediately bayan an isa Madina, ya musu lecture, ya ce wannan ƙauran da muka yi, hijiran da muka yi, muka baro Makka muka zo Madinan nan, wanda ya yi shi don Allah da manzansa, to ladansa ya tabbata ga Allah da manzansa. Allah da manzansa suna masu yadda da shi. Wanda ya yi wannan hijiran don duniya da biyan wata buƙata ko don wani aure, to hijiransa da sakamakon ya tabbata, ya taƙaita akan abin da ya fito nema, amma bai da komai a wajen Allah da manzansa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don ya nuna maka ya yi hijiran ne shi domin Allah ne da manzansa. Shi yasa ya bar gida. Waɗansu sahabai aka hana su iyalansu. Waɗansu sahabai suna da kayan kasuwanci, suna da shagunansu cike da kayan sayarwa, kamar manya-manyan kasuwan nan ne da kake gani. Wani yana da supermarket, wani yana da dukiya a jibge. Da ya tashi, Larabawa da mushirkan Makka suka hana su taɓa ko sisi, suka ce economy ne na Makka, tattalin arziki ne na Makka, nan kuka yi shi ko ba za ku kwashe shi ba. Suka fifita addininsu da rayuwarsu ta lahira akan wannan ɗin. Waɗansu haka hana su tafiya da iyalansu da 'ya'yansu, suka ce sun zaɓi Allah da manzansa, suka yi hijira. Inda don duniya ne, ba za su bar wannan kayan ba. Dama su ne ake nema, ai su ne ake nema. Allah Ubangiji ya ƙara yadda da sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manufan hijiran da ake yi, abin da ake so hijiran ta tunatar maka, Manzo Allah ya hijira ne daga daula ta kafurci da shirka zuwa daula ta tauhidi da imani. Shin kai ma za ka yi hijiran wannan shekaran? Kai ma ka yi hijira? Ana so shekara kwana 2 ya rage ka shiga wancan sabuwar shekaran. Shin kai ma ka yi hijira, ka yi wa Allah alkawari ka yi hijira daga 'yan tsubbu? Daga wannan shekaran ka yi hijira ga barin 'yan tsubbu, ka yi hijira ga barin 'yan sihiri, ka yi hijira daga barin zina, ka yi hijira daga barin liwaɗi, ka koma, za ka koma shekara ta tsarkaka da tsabtata da kaɗaita Allah da tauhidi. Ka yi alkawari ka yi hijira daga zubar da jinanen mutane ta hanyar garkuwa da su da kisa da halaka dukiyan jama'a da karɓan dukiyan jama'a zuwa ga shekara ta rayar da al'umma da taimakawa al'umma su rayu ba kashe su ba, da kare jinanen al'umma, da kare dukiyoyin al'umma, da kare mutuncin al'umma. Ka yi hijira in kana yin su daga wannan shekaran saura kwana 2 ka shiga cikin wannan shekara da take jiranka nan da kwana 2 cikin tsafta, cikin tsafta da zaman lafiya da jama'a, da kare jininsu maimakon zubar da su da da kake yi, da kare mutuncinsu maimakon cin mutuncinsu da kake yi, da kare dukiyoyinsu maimakon halaka dukiyoyinsu da kake yi. Ka koma musulmi nagartacce a shekara mai zuwa, ka yi hijira daga kasancewa gurɓataccen musulmi. Ka yi alkawari ka yi hijira wa haram a wannan shekaran, za ka faɗa sabon shekara a mai menene, mai cin halal malak, ji Bahaushe. Halal kan na san shi, malak ne shi kuma sai a hankali. Wannan shine ka yi hijira daga wanda ya ƙaurace wa Alƙur'ani, baya tunanin shi, baya karanta shi, zuwa ga shekara ka ta zamanto shekara ce ta karanta Ƙur'ani, wataƙila a cikinta Allah zai karɓe ka. Dama abin da ake so kenan, husnul khatima, kyakkyawan cikawa, shine ma'anan hijiran. Shi yasa Allah da hikimansa sai farkon watan sai ya fara da al-Muharram. Al-Muharram yana tuna maka al-Muharram, wani ka shiga watan Muharram fa, ka kiyaye haram, zubar da jini haram ne fa, cin dukiyar mutane haram ne fa ba tare da haƙƙi ba, cin mutuncin mutane haram ne fa, almundahana haram ne fa, jinkirta sallah fa haram ne fa, kaza haram ne fa. Tana tuna maka ka shiga Muharram, Muharram yau kana 1 ga watan Muharram, gobe 2 Muharram. Muharram tana tunatar da kai sai kai kwana 30 tana tunatar da kai ka guji haram, ka guji haram farkon shekaran. In baka ji ba sai Allah ya kawo watan haji na ƙarshe kamar wannan da muke ciki, shine Zulhijja. Sai ka je haji ka zubar da zunuban da kai din, sai ka zamanto ka yaumi waladatka ummuka. Ƙarshen watan na gafara ne, farkon shi shi kuma ya tunatar da kai haram don kai avoiding. Idan shaiɗan ya ribace ka a tsakani, to ƙarshe sai ka rufe da Makka, sai ka zamanto alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajjul mabrur, man hajja walam yarfuth walam yafsuk adaka yaumi waladathu ummuhu. Sai da kamar randa wacce ta haife shi, ka zubar da dukkan zunuban. Alhajju ila alhajji kaffaratun lima bainahuma. In kai haji to ya zama to kaffara ga abin da kai daga wancan hajin zuwa wannan. Ya ƴan uwana musulmi, abin da ake so ka ƙaurace wa zunubai da saɓo, ka koma mai ɗa'a wa Allah, ka ƙaurace ma sharri, ka koma zuwa ga mai aikata alkhairi, ka ƙaurace wa zalunci, ka koma zuwa ga mai adalci, ka ƙaurace wa yaudara da ha'inci, ka koma zuwa ga mai riƙon amana, ka ƙaurace wa saɓa wa alkawari zuwa ga mai riƙo da alkawari, ka ƙaurace wa gaskiya da ka ƙaurace wa ƙarya da maƙaryata zuwa ga mai gaskiya da gaskiya, ka ƙaurace wa cin amana zuwa ga riƙo da amana. Yanzu ka duba, ka yi wayin wannan shekaran cikin kwana biyun nan da suka rage, ya ka kasance a ciki? Ka kasance yau sara kwana 2, Ka auna don girman Allah tun Muharram ɗin bara zuwa yanzu, ka tuna kowane wata ka riƙa bin shi. Kana cikin mai kula da hamsu salawat? Salloli na suka kubuce maka a jam'i? Sabo nawa kai? Manya-manyan kaba'irai nawa kai? Saura kwana 2, ka auna, ka yi wayin, ka ga kai khairul bariyati ne ko sharrul bariyati ne. Kai da kanka za ka bawa kanka ansa. Balil insanu ala nafsihi basira. Mutum ya fi kowa sanin kanshi. Idan amsanka ka auna ka ga na'am, ka gamsu da yadda shekaran take, ka gode wa Allah, Allah ne maka muwafaka. Faman wajada khairan falyahmadillah. Wanda ya samu alheri ya gode wa Allah. Idan ka ga sharri ne ya fi a wancan shekaran, to ka gode wa Allah da bai ɗauranka a cikin shekaran ba, ya jinkirta ka har ka ga wata shekara. Ko da yake saura kwana 2, mutum na iya tafiya. To idan a'a, to fala talumanna illa nafsaka, kar ka zargi kowa sai kanka. Yan uwana musulmi, ka gyara, ka daina cewa sai lokacin da rai ya zo makogoro za a zare ranka. Hatta idza balagati ruhul hulqum, idza balagatil hulqum, ka ce rabbirji'uni laula akhartani ila ajalin qaribin. Ya Allah, ka ɗan jinkirta zuwa ga wani lokaci kaɗan in gyara. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ka san Allah baya taɓa jinkirta wata rai idan ajalinta ya zo ba. Saboda haka kowa ya je wa kanshi qiyamul laili, ya auna, saura kwana 2 ya buɗe sabon feji na rayuwarsa. Sabon feji littafi za a baka, kuma kai za ka riƙe bairon da za ka riƙa zanawa a cikin wannan sabon littafin da kanka, ba mai zuwa ya ɗauka maka ya zana. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Allah Ubangiji ya nuna mana wannan sabuwar shekarar lafiya. Allah nuna ya yafe mana abin da muka yi a wannan shekaran. Akwai kurakurai da yawa, kowa ya san tsakanin shi da Allah, babu wanda ya wuce. Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ya tsarkaka mana, Allah Ubangiji ya canja mana irin yanayin da aka rayuwa a shekaran na kashe-kashen gilla, na kisan jama'a, azabtar da jama'a, halaka dukiyan jama'a, rashin tsaro, rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali a dazuka har cikin birane. Allah Ubangiji, nas'alu an yubaddilana biha amnan wa salaman. Allah musanya mana wancan, ya musanya mana da aminci, ya musanya mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗancan masu ta'addancin bayin Allah ne, Allah Ubangiji ya shirye su in masu shiryuwa ba ne. In ba masu shirya ba ne, Allah ya sanya mana katanga daga sharrinsu. Allah magance mana su a duk inda suke, da duk wanda suke haɗa kai da su, da duk wanda suke sa su, da duk wanda suke goya musu baya, da duk waɗanda suke tsaya musu su ga lalle ba a hukuntar da su ba. Allah Ubangiji ya haɗa su a turmi ɗaya, ya daka su, ya daka su, ya daka su, ya halakar da su, ya magance mana su gaba ɗaya. Allah ya sanya su a tukuba guda ɗaya, ya gasa su, ya gama da su, ya kare al'umma daga sharrinsu. Allah Ubangiji ya zubo mana da arziki da kwanciyar hankali da nasara da ƙaunan juna. Ya rabbal alamina, ya arhamar rahimina, ya zal jalal wal ikram. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.